Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da tattaunawar da aka yi da ɗaiɗaikun masu zanga-zanga wacce aka gudanar a birnin tarayya Abuja, a inda suka bayyana ra'ayoyinsu game da matsalolin tsaro da kuma abin da suke so gwamnati ta yi na ta ɗauka na mataki game da zub da jinanan 'yan arewa da ake ta yi ba gaira ba dalili. Duk da kasancewar 'yan jarida ɗin sun koka da ƙarancin su 'yan zanga-zanga ɗin duk da irin wannan abu da ya faru, amma kuma abin takaici waɗanda suka fito ɗin ƙalilan ne in an kwatanta da yadda aka riƙa zaton cewa 'yan Najeriya za su yi gangami ta ko'ina. Duk da yake ba mu ga na wasu jihohin ba, amma dai a birnin tarayya ba shakka 'yan jarida sun koka da ƙarancin masu yin wannan zanga-zanga, a inda bayan sun fito ne jami'an tsaro kuma suka tare su, ba su ba su sun haura iya inda suke ba, wanda a nan ne wannan zanga-zanga ta lumana ta gudana. Daga cikin waɗanda suka halarci wannan zanga-zanga akwai masanin nan Ahmad Yahuza Getso, shi ma ya faɗi nasa ra'ayoyin game da matsalolin da ake ciki tare da abubuwan da ake nema gwamnati ta yi domin samun zaman lafiya a arewa maso yammaci na ƙasar mu Najeriya. To amma kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu bada wannan saƙon.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko'ina kake a faɗin duniya za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya, ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a Sabon Lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zoo Road, Outpost Police Station, tsohuwar tasha. Sai kun zo.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya bawa masu fama da larura lafiya, waɗanda kuma lafiyar su lau, Allah Ubangiji ka ƙara musu lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan bidiyo na zanga-zanga da kuma inda manema labarai suka tattauna da su 'yan zanga-zanga ɗin, a inda suka yi wasu bayanai masu tsada masu amfani game da halin da Najeriya take ciki.
To masu bibiyanmu ta wannan sashi, kai tsaye daga dandalin 'yanci a nan Abuja muke kawo muku zanga-zangar da wasu fitattun mata suke yi a game da batu na rashin tsaro. Sun fito ne domin su nuna damuwarsu akan abin da ke faruwa a cikin ƙasa. Sun tsara cewa za su yi tattaki daga nan har zuwa fadar shugaban Najeriya da ma majalisar dokoki. Amma bayan sun taru, 'yan sanda suka zo suka ce masu ba su da izini, ba za su bar su fita daga wannan farfajiya ba. Duk da cewa sun yi gangami, abin mamaki ga yadda abin nan ya dabi yankin arewacin Najeriya, ƙalilan ne na mutane da suka fito wajen wannan zanga-zanga, wanda ke jefa tambayoyi mabambanta: shin mutanen yankin arewacin Najeriya abin da ke faruwa bai dame su ba ne? Kuma zuwan da 'yan sandan suka yi, suka yi ƙoƙarin su ce masu ba su isa su yi zanga-zanga ba, ya tsorata su? Kusan kowa ya sani a cikin makonnin nan irin abubuwan da ke faruwa daga jihar Sokoto zuwa jihar Katsina zuwa Kaduna zuwa jihar Neja. In ka fara lissafin abubuwa da suka shafi rashin tsaro, suna da yawa. An kashe kwamishina a jihar Katsina. Akwai hari da ake cewa 'yan bindiga sun kai a jihar Niger. 'Yan sanda sun ce an kashe mutum tara, amma mutanen garin suna cewa a mutane da aka kashe Sun kai 16. Shin me waɗannan ƙungiyoyin mata suke so su ga an yi, musamman akan abubuwan da ke faruwa? Ɗaya daga cikin shugabannin ita ce Zainab. Zainab, na ga ki riƙe da wannan kwali da aka yi rubutu ana nuna cewa rayuwa a yankin arewacin Najeriya fa rayuwa ce ta mutanen da ya kamata. Me za ki ce game da abin da ke faruwa?
To, salamu alaikum, Malam Uwais. Abin da kawai zan ce shine rayuwar 'yan arewa tana da muhimmanci. Arewa na da muhimmanci. Uwais, a yau mun fito mu nuna fushinmu ga akan shakulatin ɓangaro da muka ga alamar gwamnati tana yi, ko kuma in ce walan keluwar da ake da rayuwar jama'ar mu.
Wannan me kike nufi? Kin yi Hausa da take a murɗe, wani bai san ma me kike fahimta ba.
A to kenan baka iya Hausa ba. In na ce walan keluwa, wato kamar ana ta maula da mu ne, a buga nan, a buga can, a buga can, a buga can. Ka fahimce ni? Yau tun ana ɗaukan mana mata ana musu fyaɗe, ana cinikin su kamar ana cinikin awaki, ta kai yanzu gonakin ma da muke nomawa, ake noma a arewa, ana banka musu wuta. Kai Uwais, ta kai yanzu ba ma ɗaukan mutanen ake yi don karɓar kuɗin fansa ba, a'a, bindiga aka sa aka ragargaza wa mutane bayan Allah suna cikin bus, sannan aka bi su aka zazzaga fetur aka ƙona. To kaga mu wannan abun ya firgita mu.
To amma ita Zainab, gwamnati ta ce tana iyakan ƙoƙari, ta tura ƙarin sojoji.
Gaskiya ba mu gani ba, Malam Uwais. Ku daina cewa haka nan. Idan ana yi din za mu ce muna gani. Jami'an tsaron mu, mun san cewa muna da jami'an tsaron da ana ɗaukar su a kai su wasu ƙasashen ma su kuma yi abin da ya dace, a fito ana cewa jami'an Najeriya sun yi abin da suka burge. To me yasa a ƙasar nan suka kasa tasiri? Ba su da yawa. Maganar kenan ɗaya. Ko kuma ba a ba su kayan aikin da ya dace ba. Shi idan za a dinga ciyo bashi, me zai hana a ba bayan Allah nan makaman da ya kamata a siyo, a ba su su yi aikin da ya kamata a yi? Sai dai idan ce so ake yi, wato a wayi gari babu arewa, ma'ana kenan a ce mu ba mu da gidan uba a Najeriya, sai dai mu tafi agolanci, inda in an ga dama za a dinga buge mu, ana bin mu, ana buge mu kamar ana buge 'ya'yan awaki. To wannan kam.
Yanzu me kuke son gwamnati ta yi kenan?
Muna so gwamnati, akwai a wasu sojoji, yaran sojoji da 'yan sanda da kwanaki na ji Ordinary Ahmed Isa yana maganan cewa bai kamata a kore su daga aiki ba sojojin nan. Yau mu ma muna kiran gwamnati, sojojin nan ba su ishe mu ba, 'yan sandan mu ba su ishe mu ba, ba ku ciyar da su suka ƙoshi ba, ba ku ba su hakkin su ba, amma kuna tura su ana kashe su kamar 'ya'yan awaki. Ya kamata a taimaki 'yan sanda. Na ɗaya, gwamnati ta reinforcing ɗinsu, ta ba su a better package. Waɗanda aka kora yanzu ba mu da lokacin da za a ce sai an ɗauko sababbi an yi training ɗinsu. A dawo da waɗanda aka kora ɗin nan, a tura su arewa su taimake mu. Malam Uwais.
To shikenan, a Zainab Bintu Hijab.
Binti Hijazi.
Binti Hijazi.
Ka wani hijab kai ka saka min hijabin?
Bintu Hijazi, mun gode.
To ni ma na gode.
Kun ji
Amma ban gama magana ta ba ka katse ni.
Kun ji, a'a, ai za ki sake yi idan akwai lokaci. Kun ji abubuwan da ta faɗa
A'a. A dawo da sojojin nan 2000 da Ahmed Isa yake ta roƙon a dawo mana da su.
abubuwan ya fito da su domin yin wannan zanga-zanga.
Su zo su yi mana aiki su taimake mu.
Abin mamaki, ɗaya daga cikin waɗanda suke halartar wannan zanga-zanga, duk da cewa mutane da yawa ba su fito ba sosai, shine Dr. Yahuza Getso. Dr. Yahuza masani ne a fannin harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. Tunda akwai bayanai da ita Zainab Bintu Hijazi ta yi, musamman batun cewa jami'an tsaro ba su isa ba. A masaniyarka a fannin tsaro, me za ka ce akan irin abubuwan da ba ita kaɗai ba, da yawan 'yan Najeriya suke yawan ambatawa cewa jami'an nan ba su isa ba?
Ai ban ma tare numfashinka ba. Idan za ka saurari firar da aka gudanar da kakakin hafsan sojoji wanda ya wato wanda ya fira da shi, wanda Hassan Kaina ya yi, ya tabbatar da cewar ɗaya daga cikin matsalolin da suke fuskanta shine abin da muka daɗe muna magana, rashin ƙarancin ma'aikata. Kuma mu abin da muke kira ga shi Malam Muhammadu Buhari, in bai sani ba ya sani.
Wato shugaban Najeriya
Shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari na Najeriya.
Idan a halin da ake ciki zai ba da damar a ɗauki yara guda 40 a kowanne akwatin zaɓe, 'yan shekaru 17 zuwa 22. Akwai su da yawa waɗanda suna nan, wasu sun yi karatu, wasu ba su yi karatu ba, majiya ƙarfi da kishin ƙasa waɗanda suke da buri da ƙaunar ganin an samar da zaman lafiya a Najeriya. Wanda ba su yi karatu ba, a koya musu mai tsimman mara tsimman. Wanda suka yi karatu, a koya musu left and right, kuma a ba su bindiga, za su tafi su kare ƙasarmu, za su ba da gudunmuwa wajen kare ƙasa. Sannan kuma in ka ɗauki misali, idan mazaɓa tana da akwatu 10, in ka ɗau mutum 40 a kowane akwatu, kaga kana da mutum 400 kenan. Idan ƙaramar hukuma tana da mazaɓa guda 10, kaga zai zama kana da, wato za ka samu mutum 4,000 a kowace ƙaramar hukuma. Muna da ƙananan hukumomi 774 a Najeriya. To ko da a ce za ka ɗauki ƙananan hukumomi 500 kawai ko 400, a raba waɗannan ma'aikata tsakanin hukumar DSS, tsakanin hukumar 'yan sanda, hukumar sojoji, a samar da jami'an tsaro. Abin da muke tsoro kuma yake ba tada mana hankali, waɗannan mutane fa waɗanda aka ƙona, ga wanda ma bai sani ba, mutane ne waɗanda suka yi gudun hijira saboda an ƙone musu rumbuna, an ƙone musu gidaje. A kan hanyarsu ta gudun hijira aka tare su, aka kashe su, kuma suna ƙoƙarin fitowa aka cinna musu wuta. Wannan abu yana ƙara faɗi. Abu ne da ya fara tun daga ƙauyen Ƙayau, muka dinga janyo hankalin hukumomin Najeriya, ya zo ƙauye, ya zo gari, ya zo birane, yanzu ya kai ga halin da muke ciki a Najeriya, ko ina ana cikin zaman ɗarɗar.
Dr. Yahuza Getso, a matsayinka na ƙwararre a wannan fanni, ina matsalar take ne? Don mutane da yawa suna mamakin cewa wannan na faruwa a tarayyar Najeriya. Suna ganin wannan al'amarin bai kamata a ce ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba.
A ai gwamnati ba ta taɓa cewa ya fi ƙarfinta ba.
To ina matsalar take?
Kuma wanda ya ce gwamnati wannan abu ya fi ƙarfin gwamnati, sai dai ya zama abubuwa ne guda uku zuwa guda biyar. Na farko, jami'an tsaron nan babu su wadatattu waɗanda za su yi aiki. Waɗanda suke aikin ba a ba su kulawar da ta kamata ta hanyar ba su haƙƙinsu wanda ya kamata, da kuma kulawa da lafiyarsu, da kuma ƙarfafa musu gwiwa ta yadda waɗanda suka samu raunuka a yayin aiki, in wani abu ya faru, a kula da su yadda zai zama wanda suke fagen daga za su ƙarfafa. Sannan akwai matsalar cin hanci da rashawa. Matsalar nan ta cin hanci da rashawa wacce ta yi katutu a tsakanin hukumomin tsaro da kuma dukkanin tsaguna na gwamnati. Matsawar ba mu yaƙi, ba mu tashi mun haɗa hannu da ƙarfe an yaƙi cin hanci da karɓar rashawa ba, wallahi babu yanda za a yi a samar da tsaro a Najeriya. Kuma yin amfani da ƙarfin soja ba zai taɓa zama hanya maslaha ba. Wani abu da nake son in janyo hankalin gwamnati, daga bayanai da muke samu mu a matsayinmu na masu bincike akan harkar tsaro da muke shiga dazukan nan, ba inda ya ɓoye mana. Abin da muke sani shine 'yan gudun hijira waɗanda gwamnoni suka yi wa halin ko in kula, su waɗannan masu riƙe da bindigu sun fara ɗaukar yara majiya ƙarfi a cikinsu, suna horar da su, suna ba su bindigogi, su ma suna zuwa suna aikata irin abubuwan da suke aikatawa. Akwai takaici idan wannan matsalar ta ci gaba, wanda yake tunanin ya to Abuja ya zo ya laɓe, to wannan matsala ta fara shigowa Abuja, kuma babu wanda yake da alama ko wata siffa wacce za a gane a ce wannan shine wannan, wannan shine wannan.
A ƙarshe, Dr.
Mu ba mun fito.
Yahuza Getso, ko da yaushe ana maganan gwamnati, gwamnati, ita al'umma wani rawa za ta taka? Sanin batun tsaro ya fi ƙarfin gwamnati ita kaɗai, ko da a ƙasashen da suka ci gaba al'umma tana da rawar da ya kamata a ce tana takawa.
Idan aka samu jagoranci mai kyau, hanyar da ake samar da jagoranci, aka samu akwai shugabanci sahihi ingantacce, babu yadda za a yi al'umma ba za ta ba da gudunmuwa ba. Yaushe ne al'umma za ta ƙarfafa wanda bai da ko wuƙan yankan albasa a ce wai ya je ya tunkari wanda yake da AK-47 ya kare kanshi? To in har za a iya samun mafita kuma maslaha ita ce dole mun sani hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Jami'an tsaro su kaɗai ba za su iya wannan aiki ba, sai an haɗa hannu da ƙarfe. To amma ta yaya za ka riƙa ba da bayanai alhalin kai ba a iya tsare maka naka abin da ya shafe ka ba? Masu ba da bayanai, mun sha samun waɗanda suka ba da bayanai na tsaro, amma a ƙarshe aka samu 'yan ta'addancin sun iya gane cewar su suka ba da waɗannan bayanan.
Idan hukumomin tsaronmu suna ta'ammali da bayanan sirri yadda ya kamata, ai in yau Dr. Yahuza Getso ya zo ya ba da bayanan sirri, bai kamata a ce an ɗauki wannan bayanan sirri an gaya wanda ta shafa ba.
Amma Dr. Yahuza, ai hukumomin nan sun fitar da tsare-tsare da hanyoyin da zaka ba da bayani a asirce ba tare da ma an san waye bayar ba.
Sosai da gaske.
Mutane da yawa sun yi, sun ba da bayanin nan ba tare da an gane su ba.
Amma mafi yawanci abin da ya karya guyawun al'ummunmu shine rashin wato waɗannan bayanai da suka rinka fita suna kaiwa inda bai kamata ba. Kuma abin da muke ƙara gaya wa gwamnatin Najeriya shine waɗanda suke aikata laifin nan 'yan Najeriya ne, ba baƙi ba ne, kuma duk inda suke kai hari an san su, kuma duk guraren da suke zaune mun sha faɗa kuma muna maimaitawa. Idan hukumomi ba su san inda suke ba, su zo mu taru, mu za mu je mu nuna musu guraren da masu aikata laifin nan suke. Inda gaske ake ana son a ɗauki mataki a kansu, sai a je a yi abin da ya kamata. Yanzu ina son in gaya maka, ina da gari 126 wanda zan iya lissafa maka su yanzu da ka. Waɗannan garuruwa, duk inda ka yi tafiya ta kilomita ƙasa da 1.5 daga waɗannan garuruwa, ko rigage ko tungaye ko ƙauyuka, za ka samu mutane rataye da AK-47. Shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, mun yaba mai namijin ƙoƙarin da ya ba da umarni cewar duk wanda aka samu riƙe da bindiga a kashe, a harbe shi. Mun ji abin da hafsan hafsoshin sojojin Najeriya ya faɗa cewar ya ba da umarnin a kashe su, a kawo gawawwakinsu. To mu mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Abin da yasa na ce haka, shi ya ba shugaban kasa ya ba da umarni a kisa, a kashe wanda aka gani da bindiga saboda a ɗau mataki don a tauna wato tsakuwa don aya ta ji tsoro. Shi shugaban hafsan sojoji da shi kanshi Irabor da shi shugaban sojojin ƙasa sun ba da umarni cewar a kashe su, a kawo gawarsu. Amma sai muna jin shafa labari shuni, labarin kanzon kurege. Me yasa ya zama labarin kanzon kurege? Za a ce da mu yau an je an kashe kwamandojin 'yan ta'adda guda 50. Ina gawawwakin da shugaban sojoji ya ce a kawo? Za a ce an kashe guda 20. Ina gawawwakin da aka kawo? Turji ba shi kadai ne yake da matsala a yankin Zurmi da Shinkafi da Isa da Birnin Magaji da Goronyo ba. Ai akwai Damuna wanda shi ma yana nan a yankin Ɗan Sadau tsakanin jihohin Kaduna.
Mun gode da bayanan da kai, kuma muna fatan waɗanda kai bayanan domin su sun ji. Allah ya saka da alheri. Masu bibiyar mu, zanga-zangar ce ke gudana har yanzu a wannan wuri. Su mafi yawan mutanen da suka fito wurin nan mata ne. Abin da ya ba da mamaki kenan. Rahama Abdulmajid tana cikin waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga. Shin da kuka zo nan, 'yan sanda sun zo suka ce ba za ku yi zanga-zanga ku fita ku titi ku je fadar shugaban Najeriya da sauran wurare ba. Wannan ya ba ku tsoro?
Sam sam sam, bai ba mu tsoro ba. Mun iso nan wajen ba mu wuce mu uku ba, amma mun zo mun sami 'yan sanda da manyan motoci da ƙanana da babura da wane ne, duk an taru, kuma ana so a ji bayanai akan mu, akan cewa mu abin da muke kallo, ashe Najeriya tana da irin waɗannan 'yan sandan, ba a kai su can bakin daga ba, aka kawo su Unity Fountain su zo su tara Rahama. A yanzu ne muka fara fitowa. Kuma abin da dama muka fito mu yi a nan wajen shine mun zo ne mu zo mu zauna, ba gudu ba ja da baya. Mu ba tsoron makami muke ji ba. Wannan makamin da ya kamata a kai shi inda ya kamata, wanda suke kashe musu, kashe mu jami'an gwamnati, idan ba za a kai musu ba, aka ce za a kawo mana shi a nan wajen, shikenan sai mu ci gaba da zama. Duk da dai cewa alhamdulillah a cikin 'yan sanda mun samu waɗanda suke da fahimta, suka ce eh, sun zo ne su tsaya su kalla abin da ake yi, ba sun zo ne su tada rigima ba. Kuma alhamdulillah muna fatan cewa mutane za su ci gaba da fitowa su ma a zo a yi irin wannan zaman na lami lafiya in Allah ya yarda, har sai gwamnati ta tanka mu, har sai kowa ya tanka mu. Abin da nake so, ko da baka tambaye ni ba, in yi magana akai shine zan yi wani roƙo, amma kowanne da hujja. Wani daga cikin shugabannin Najeriya da suka gabata ya taɓa faɗin cewa babu wani insecurity da yake faruwa a ƙasa ya yi awa 24 ba tare da hannun gwamnati ba, ba tare da gwamnati ta sani ba. Bayan wannan maganan, mun ji daga bakin shugaban ƙasan da ya gabaci wannan shugaban ƙasan a lokacin da ake fama da wani insecurity a Najeriya, yake cewa a cikin jami'an gwamnatinsa akwai masu ɗaukar nauyin wannan abin. Hujja ta uku shine a wannan shugabancin ma mun ji ana sake cewa ai an gano cewa an san mutanen da suke ɗaukan nauyin wannan ta'addancin. Ɗaya daga cikin bukatunmu shine a matsayinmu na 'yan Najeriya, kamar yadda ake gaya mana wani kalma ko waƙa ce ko menene a cikin constitution ɗin Najeriya, a ce mana ai gwamnati ta al'umma ce, al'umma gwamnati ne, wane ne gwamnati ne. Idan mu ma gwamnati ne, a fito da waɗannan mutanen a nuna mana.
A daina gaya mana an san su, a fito da su a nuna mana, kamar abin da Dr. Yahuza Getso ya faɗa, in an kashe su a fito mana da hotonsu, in an kama su an gane cewa suna da hannu a fito mana da su, a kawo hujja a ce ga su nan. Amma mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Daga cikin manyan ajandodin da suka sanya 'yan Najeriya suka tafi, billahi lazi la ilaha illa huwa, suka zaɓi Baba Buhari, akwai maganan cewa ya zo ya ba wa Najeriya, ya kare Najeriya, ya ba wa 'yan Najeriya tsaro. Shine abin da muka fi buƙata. Ba mu kawo shugaban ƙasa don ya ƙara mana kuɗin mai, ko ya ƙara mana kuɗin wuta, ko ya ƙara mana harajin VAT, ko ya ce a'a mu ta yawo muna yin NIN a cikin lissafi ba. Mun kawo shugaban ƙasa ne saboda ya ba mu tsaro, a ba mu tsaron.
Kin shiga batu da ya shafi siyasa, shi wannan batu ne tattalin arziki. Ina ganin akwai lokacin da za mu ba da fage a yi maganan ƙare-ƙare.
Mun yadda a ƙara mana, amma a fara ba mu tsaro.
Batun tsaro ake yi. Bari mu duba, ku mata ne, mafi yawan waɗanda suka fito mata ne, da akwai maza. In ana rigingimu irin wannan tafi shafan mata da yara ƙanana. Me za ki bayyana halin da mata ke ciki yanzu?
Dama a duk lokacin da aka ce ana bukatan a kare rayuwa, a sake rayuwa, mata ake buƙata a wannan lokacin, saboda mata ke haihuwa, kenan mata suke samar da rai akan duniyan nan, su suke ɗaukar rai a cikin su, su suke samar da shi. Don haka ba mu ga abun mamaki ba idan aka ce mata ne za su fi fitowa, kuma mata ne za su ci gaba da fitowa. Saboda haka muna ma ƙara kiransu akan cewa mata su fito. Alhamdulillahi maza sun fara fitowa daga baya, kuma alhamdulillahi kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Amma dai abin da muke buƙata, muna kira ga jama'a akan cewa su ba mu gudunmawa, su haɗo kai mu fito kwanmu da kwarkwatan mu. Ba matsala ta bace, ba matsala ka bace. Ni watakila ba a taba ni ba, wanda yake ɓoye a gida an taba shi. Wanda ake gaya wa kusan a cikin mutanen Sokoton nan 42, ina da tabbacin cewa hala a cikin su akwai waɗanda aka ba wa fatawa cewa kan ma su fito zanga-zanga saboda za a iya kashe su ko za a iya wani abu. Yau ga su nan an kona su. Saboda haka wani magana cewa wai ba za ka fito ba saboda kana jin tsoro, a cikin gidanka ma a tsorace kake. In ana so a kashe ka, binka ake yi har cikin gidanka aje a kashe ka. Me zai hana ba za mu fito mu zo mu tsaya a nan wajen? In ma kashe mun za a yi, a kashe mu a cikin mutuncin mu, maimakon ana ɗiba mu ana mana fyaɗe, ana yanka mazajen mu a gaban su, ana yin duk abin da aka ga dama da mu, ana kashe mu ba ina ranar sa. Don haka dan Allah 'yan Najeriya a fito a zo a kalli wannan abu. Shugaban ƙasa, ka ba mu tsaro, ka ajiye duk wani abubuwa, a ajiye duk wani abu da ya damu, a zo a ba mu tsaro. Shine abin da muke buƙata a yanzu. Mun haƙura da ragowar ajandar. Wassalam.
To shikenan, masu bibiyan mu, kun dai ji yadda ta kasance a wannan zanga-zangar lumana da mafi yawan mutanen da ke yankin arewacin Najeriya suka fito, da ma wasu na yankin kudun da suka shiga domin nuna damuwa akan halin rashin tsaro a tarayyar Najeriya, daga arewa har zuwa kudu da ma sauran sassa. Duk da cewa an tsaida su su yi ta a nan, sun yi alkawarin cewa za su sake fitowa domin tabbatar da cewa sun kai kukansu, kuma fata shine waɗanda aka yi domin su sun ji, su ɗauki mataki kamar yadda suke bayyana cewa suna ɗaukan matakai. Na bar ku lafiya.